Mun fara bayani akan abubuwa da dama, wanda cikinsu abin da muka yi a baya-baya shine mun yi karatu akan abin da ke da alaƙa da masu gado ne, wanda mun lissafa maza masu gado, sannan a sati da ya gabata mun ambaci kuma mata masu gado, wanda kamar yadda muka yi wancan satin ba mu ɗora karatu ba sai da muka sake lissafa su mazan. To yau za mu so mu su ma mata mu sake dubawa, mu bincika, mu ambata su nawa ne, sannan kuma a lissafa mana su, domin wannan shi zai ba mu dama na ɗaurawa akan abin da muka karanta. To tambayar farko shine magada mata nawa ne? Shine tambaya na farko, magada mata nawa ne? To, za mu zame.
Jumlatan su bakwai.
Na.
Tafsirin kuma su 10.
Tafsiran su 10. To za a kawo mana su matan, wa zai kawo mana su matan magada ɗin? To malamin. Akwai ya, akwai ƴar ɗa,
Akwai uwa,
akwai uwa,
akwai kaka ɓangaren uwa.
Akwai kaka ɓangaren uwa, wani ne kenan kaka? Uwar uwa kenan. Na.
Akwai kaka ɓangaren uwa.
Sannan akwai kaka ɓangaren uwa wanda take ita ce uwar uba.
Sannan akwai ƴar uwa shaƙiƙiya.
Akwai ƴar uwa shaƙiƙiya.
Akwai ƴar uwa li'abiya.
Akwai ƴar uwa li'abiya.
Akwai ƴar uwa ummi.
Akwai ƴar uwa li'ummiya.
Akwai mata.
Akwai kuma mata.
Akwai maulatu.
Akwai maulatun ni'ima. Wayannan su ne guda 10. To za mu so a sake dai mana bayani tsakanin wannan ƴan uwa guda uku, ƴar uwa shaƙiƙiya, ƴar uwa li'abiya da ƴar uwa li'ummiya. Menene kowanne yake nufi a guri? Za ka ce wannan ƴar uwa shaƙiƙiya ce, me hakan yake nufi? Idan ce wannan ƴar uwa li'abiya ce, me yake nufi? Idan aka ce wannan ƴar uwa li'ummiya ce, me hakan yake nufi? To akwai Malam Abubakar can ba? Na'am.
Aka ce ɗan uwa shaƙiƙiya shi ne wanda aka haɗa uwa da uba.
Na'am.
Aka ce ɗan uwa da abiya ita ce wanda kuka haɗa uba kawai.
Na'am.
Aka ce ɗan uwa li ummiya ita ce wanda kuka haɗa mahaifiya kawai.
Na'am. A nan dai da aka ce ƴar uwa shaƙiƙiya, kamar da ya mana bayani, ita ce wadda aka haɗa uwa da uba. Idan aka ce kuma ƴar uwa li abiya, ana nufin wadda aka haɗa uba da ita. Sannan idan aka ce ƴar uwa li ummiya, nan kuma ana nufin wadda aka haɗa uwa. To kamar da lokaci da muka lissafa maza 15, mun kaddarta inda mace ce ta mutu sai ta bar waɗannan mazajen ne kawai, babu ɗan uwa, babu mata kai, sai muka ce akwai ɗa, akwai uba, akwai miji, su ne masu gado. Babu kuwa da muka zo muka lissafa matan nan, su ma su huɗu, a su 10 kai ko? Sai muka ce a cikinsu idan da namiji ne zai mutu ya bar waɗannan mata guda 10, masu gado nawa ne a cikinsu? Masu gado nawa ne a cikinsu? Malam Abdulrahman? Su huɗu, dawa, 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 dawa. Akwai ya, akwai uwa, akwai ‘yar uwa shakikiya. A'a. Wacce ce shikon? Ya ce mana dai akwai ya, akwai uwa, akwai ‘yar uwa shakikiya, akwai azzaujatu, ita ce mata. Sai muka ce to a su hudun nan, a bayani da muka yi a wancan satin, idan aka bar ya, aka bar uwa, aka bar shakikiya, aka bar kuma mata, muka ce to ɗaya daga cikinsu za ta zama to asiba. Wacce ce wannan? ‘Yar uwa shakikiya ita ce za ta zamanto asiba. Tana zamantowar asiba saboda kasancewan ya. To bayan wannan sai ko muka yi bayani cewa su waɗannan magada ɗin, banda ‘yar uwa li ummiya, wadda ita ma'abociyar farilla ne har abada, haka kuma mata ma'abociyar farilla ne har abada, haka kuma uwa da uwar uwa da uwar uba. To mun yi bayani akan ya da ‘yar ɗa da kuma ‘yar uwa shakikiya da ‘yar uwa da abiya. Mun ce suna iya zamantowa asibai.
A dalilin wasu dalilai. Ko za a iya tuna wasu dalilai ne za su sha ‘ya da ‘yar ɗa su zama asibai? Idan ka tuna na ce ‘ya da ‘yar ɗa suna iya zama asibai a wani dalili. ‘Yar uwa shakikiya da ‘yar uwa li'abbiya su ma suna zamanto asibai a dalili. Amma maulatun ni'ima ita kan dama automatic asiba ce. To za a iya tuna menene zai sa ‘ya da ‘yar ɗa su zama asibai? Za a iya tuna me? To Suleiman.
Ya da ƴar ɗa da ƴar ɗa suna zama asibai idan suna da ɗan uwa namiji.
Suna da ɗan uwa namiji. Muka ce idan ya tana da ɗan uwa namiji, yanzu ta bar hukuncin farilla ta koma asiba, saboda za a yi zakar misal hazzal unsayi. Haka kuma ‘yar ɗa, ita ma idan tana da ɗan uwa namiji, ɗan ɗa kenan, ko da ubansu ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne, matuƙar da ɗan ɗa ne, ita ma za ta zama to asiba. Su kuma shakikai da li'abbai, mun faɗi dalilai guda biyu da za su iya sa su zama to asibai. A iya tuna wannan dalilai guda biyu? Domin yana da kyau mu riƙe wannan. Za a iya tuna dalilai guda biyu da suka sa ‘yar uwa shakikiya da ‘yar uwa li'abbiya suka zama to asibai? To, wataƙila sai yi bayani, inda lokacin Alhaji babba ne ba za mu ƙara karatu ba. A nan za mu tsaya. Abin da sa ‘yar uwa shakikiya da ‘yar uwa li'abbiya za su zama to asibai, na ɗaya shine saboda ɗan uwa namiji. Idan ga ‘yar uwa shakikiya ga ɗan uwa shakiki, yanzu ‘yar uwa shakikiya ta bar mahallin farilla ta koma asibci. ‘Yar uwa li'abbiya idan tana tare da ɗan uwa li'abbi, ita ma ta bar matsayin farilla ta koma asibci. Sannan idan akwai ‘ya ga kuma ‘yar uwa shakikiya, nan ma ‘yar uwa shakikiya ta bar maganan farilla ta koma asibci. Shi yasa a matsalan farko muka ce su hudun nan, ya tana da nisfi idan ba manta ba wancan satin, uwa tana da sudusi, mata tana da sumuni, sai muka ce ‘yar uwa shakikiya kuma asiba ce. Idan aka raba abin da ya rage za ta ɗauka. Haka kuma ‘yar uwa li'abbiya ita ma tana zamantowa asiba a dalilin ‘ya. Idan kuma babu ‘ya, ‘yar ɗa tana maida ‘yar uwa shakikiya ta koma asiba. Haka kuma za ta iya maida ‘yar uwa li'abbiya ta koma asiba. Ina ganin shine kawai cikin abin da muka yi wancan satin wanda dai nake ga ba a iya kawo su ba. Da za mu shiga mataki na gaba shine al-furud. Al-furud shine farilla. Don mun ce ashabul furud. A magada mun ce akwai ashabul furud, masu cin gado ne na farilla, ko kuma ana kiransu zawu siham. To yanzu yana da kyau mu san farillan nan guda nawa ne. Idan muka san farillan, to sai mu san kuma kowane farilla su wa'inne ne suke wannan farilla. To furud na gado ne guda shida ne. Furud ko kuma farilla na gado guda shida ne. Abubuwa shida. Akwai nisfun. Farilla guda shida ne. Wannan ba mu buƙata sai rubuta shi da kai shi a ɗin kawai. Farilla guda shida ne. Shine na farko akwai nisfun, rabi. A raba dukiya gida biyu, mai gado ya ɗauki kashi ɗaya. Akwai rubu'un, a raba shi gida huɗu, mai gado ya ɗauki kashi ɗaya. Akwai sumunun, a raba shi gida takwas, mai gado ya ɗauki kashi ɗaya. Akwai sulusani, a raba shi gida uku, mai gado ya ɗauki kashi biyu bisa uku. Akwai kuma sulusun, a raba shi gida uku, mai gado ya ɗauki kashi ɗaya. Akwai kuma sudusun, a raba shi gida shida, mai gado ya ɗauki kashi ɗaya. Waɗannan su ne furud guda shida. Dukkan wani abin da ake magana na rabo yana ƙarƙashin wannan. Ashabul furud kuma duk suna na wannan guri. Muka ce al-furud, farilla na gado na rabo guda shida ne. Akwai nisfun, za a raba dukiya gida biyu, wanda zai gado ya ɗauki kashi ɗaya. Misali, in aka raba shi naira 100 ne, ko kuma yanzu mun ajiye naira 1000 ne. In aka raba biyu nawa zai zama? 500 biyar. Mai gado zai ɗauki 500. Rubu'un, Za a raba shi gida huɗu, mai gado zai ɗauki kashi ɗaya. Wannan 1,000 in aka raba shi gida huɗu zai zama nawa? 250, 250. Saboda haka mai gado zai ɗauki 250, shine rukun fraction kenan, 1 over 4. Idan muka ce sumunun, za a raba shi gida takwas. Mai gado zai ɗauki kashi ɗaya. Wannan 1,000 idan aka raba shi gida takwas zai zama nawa? 125 biyar. Ya zama 125 biyar, yanzu mai gado zai ɗauki 125 ɗin kenan. Wannan shi ake nufi da sumunun. Sulusanin za a raba shi gida uku. Idan aka raba gida uku, mai gado zai ɗauki kashi biyu. Yanzu 1,000 nan in muka raba shi gida uku nawa zai kama? 300 ne da wasu abubuwa. 333 da uku haka zai tafi. Zai zama to yana da 600 kenan da 67 in kai rounding fraction ɗin. Shi ne mai sulusani zai ɗauka.
2 over 3.
2 over 3. Sulusani 2 over 3. A raba shi gida uku a ba shi kashi ɗaya. Sulusun za a raba kashi uku ne, nan kuma kashi ɗaya zai ɗauka. Sulusun za a raba gida shida a ɗauki kashi ɗaya. To insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ɗauki koda ukun farko, tun da karatun kusan na sati ne. Idan muka zo nisfun, a ƙarƙashin nisfun akwai mutane guda biyar, su ne suke cin nisfi na gado. Mutum biyar. Na farko akwai zaujun, miji. Miji yana cin nisfi. A raba dukiya kashi biyu a bashi kashi ɗaya. Idan matar tashi ta mutu bata bar ɗa ba, bata bar ɗan ɗa ba, ba ƴa ba jikai. Abinda za a ba miji shine nawa? Nisfi. Ma'ana shine ake cewa idan ta mutu babu reshe, babu ɗa, ba jika, ba ƴa, ba jikanya. Za a raba dukiya gida biyu a ba wa mijin kashi ɗaya. Shi ne ake nufi da nisfi. Duk abin da ta bari. In dai babu mutane hudun nan, za a raba gida huɗu a bashi kashi ɗaya. Gida biyu a bashi kashi ɗaya, shi nisfi kenan. Na biyu, ya bintu sulbi, bintu sulbi, ya ta saso. Idan mutum ya mutu ya bar ƴarsa ita kaɗanta, ba ta da ɗan uwa namiji. Amma kowa da waye a barta na ‘yan uwa, amma babu ɗan uwa nata ita kaɗanta, za a raba dukiya gida biyu a ba ta kashi ɗaya. Ya ana kiranta bintu sulbi, ‘yar saso, ‘yar da mutum ya haifa cikinsa ba ta da ɗan uwa. Za a raba dukiyarsa gida biyu a ba ta kashi ɗaya. Sai bintul ibni, ‘yar ɗa, ‘yar ɗa idan babu ‘ya. Bintul ibni, ‘yar ɗa idan babu ‘ya, za ta maye wa ‘ya, sai a ba ta nisfu. Ma'ana ya mutu, ɗansa ya haifi ‘ya, ɗan kuma ya mutu, ya haifi ɗa, ɗan ya haifi ɗa, amma ɗan nashi ya riga shi mutuwa, sai ya zo ya mutu. So in zo lissafi sai ce, ina ɗansa ɗa ya mutu, amma ɗan ya bar ‘yarsa. Ita kaɗai ce kuma. To sai a bata nawa? Sai a bata rabi. ‘Yar ɗa ke. Sannan na huɗu, ‘yar uwa shakikiya, uktu ash-shaqiqa, al-uktu ash-shaqiqa, ‘yar uwa shakikiya, ‘yar uwa shakikiya, ‘yar uwa shakikiya, uktu shaqiqa, uktu ash-shaqiqa, ‘yar uwa shakikiya, ‘yar uwa shakikiya, ‘yar uwa shakikiya, ‘yar uwa shakikiya shine ya da suka haɗa ‘yar uwarsa da suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, tana daga cikin masu nisfi. Abinda zai sa ta ci nisfin nan shine idan bai da ɗa, bai da kuma ƴar ɗa, bai da ƴa, bai da ƴar ɗa. Domin a can baya mun ce akwai ƴa ko ƴar ɗa, yanzu ƴar uwa shakikiya ta zama asiba. Haka muka ce ko? To yanzu muna magana idan babu ƴa babu ƴar ɗa, ƴar uwa shakikiya tana cin nisfi. Sai kuma uktul li abbi, ƴar uwa li abiya, ita ma tana cin nisfi, sharaɗi idan babu ƴar uwa shakikiya.
Idan kuwa muka ce babu ‘yar uwa shakikiya, muna nufin kuma saura masu hana ‘yar uwa shakikiya samun nisfi ɗin su ma babu su. Tunda mun ce ‘yar uwa shakikiya tana samun nisfi ne idan babu mai, babu ya, babu ‘yar ɗa. Idan da akwai ba za ta ci nisfi ba. To sai muka ce ‘yar uwa li'abbiya wanda aka haɗa uba da ita tana shin nisfi, amma sharaɗin ya zama babu ‘yar uwa shakikiya. Idan ku har babu ‘yar uwa shakikiya, ashe sharaɗin zai zama to duk mai hana ‘yar uwa shakikiya shin nisfi ya zama babu wannan ma. Ina da mun fahimta. To wayannan su ne mutum biyar wayanda suke ake kiransu ashabun nisfi. Wai muka zo bayani muka shiga asali cikin gado za mu fahimci ya kowanne su ne. Da farko shine mu fahimci mutum biyar ɗin nan su ne masu cin nisfi. Na farko akwai miji. Mun ce sharaɗin miji ya zama babu rassa, babu ɗa, ba jika, ba ƴa, ba jikanya. Na biyu ƴa ta sasso. Sharaɗi ya zama to babu mai a ba ta da ɗan uwa namiji, ba ta da ɗan uwa namiji. Sai kuma ƴar ɗa, ita ma tana cin nisfi, sharaɗin idan babu ƴa. Sai kuma ƴar uwa shakikiya, muka ce sharaɗin babu ƴa, babu ƴar ɗa. Sai kuma ƴar uwa li'abbiya, sharaɗinta babu shakikiya. Idan ko mun ce babu shakikiya, zai kasance kuma duk mai hana shakikiya samun nisfi babu shi. Nan ne za mu samu mutum biyar. Ina ganin mun fahimci wannan. Abu na gaba sai rubu'i. Rubu'i mutane biyu ne kacal suke cin rubu'i. Rubu'i mutane biyu ne kacal suke cin rubu'i. Na farko shine miji. Miji. Idan matarsa ta bar ƴa, ɗa kai, ko ƴa, ko ɗan ɗa, ko ƴar ɗa, to yanzu ya bar nisfi ya koma rubu'i. Dama can mun ce zai ci nisfi ne idan babu wa'annan. Saboda haka idan akwai ɗayan wa'annan, ɗa ko jika ko ƴa ko jikanya, ƴar ɗa kenan, yanzu miji ya koma rubu'i. Na biyu, mace ko mata. Mace ko mata, zaujatu aw zawjatu, mata ɗaya ce, su biyu ne, su uku ne, su huɗu ne, idan mijinsu ya mutu ya bar su, abin da za su gada shi ne rubu'i. Amma sharaɗi babu rassa. Idan mijin ya mutu bai bar ɗa ba, bai bar jika ba, bai bar ƴa ba, bai bar ƴar ɗa ba, to nan ne mata, mata ɗaya ko mata za su ci rubu'i. Ma'ana duk abin da ya bari za a raba shi kashi huɗu, sai a ba ta kashi ɗaya ko kuma a ba su kashi ɗaya. Idan 4,000 ne, suna da 1,000. In ita ɗaya ne, tana da 1,000. Idan su biyu ne, 500 500. In su uku ne ba, 300 da wani abu. In su huɗu ne ba, 250 50. Amma wannan ka'idar ya zama to babu ɗa, ba jika, ba ɗa, ba ƴa, ba jikanya. Idan akwai ɗayan wa'annan, idan akwai ɗayan wa'annan, to matan za ta koma ko matan za su koma sumuni. So sumuni farillan mutum ɗaya ne kawai. Sumuni farillan mutum ɗaya ne kawai. Mace ko kuma mata, inda mijinsu ya mutu ya bar ɗa ko jika ko ƴa ko jikanya. Ina da mun fahimci wannan. Wannan shi ne gaban farko wanda za mu maimaita shi saboda mulke shi. Mun ce furur guda shida ne. Akwai nisfun, za a raba biyu a ba da kashi ɗaya. Rubu'un, za a raba huɗu a ba da kashi ɗaya. Sannan akwai sumunun, za a raba takwas a ba da kashi ɗaya. Akwai kuma sulusani, za a raba uku a ba da kashi biyu. Wani zai ce, to ya me yasa ba mu fara da sulusi ba? Ga akwai hikima da ke tattare da wannan, in mun zo bayani za mu fahimci wannan. Sannan sulusun za a raba shida a uku a ba da kashi ɗaya. Sudusun za a raba shida a ba da kashi ɗaya. Kowanne yana da waɗanda suke karkashinsa. Sai muka ɗauki ukun farko saboda alaƙa da suke da shi na juna a wannan gurin. Gaban farko muka ɗauki nisfi ɗaya bisa biyu, muka ce mutane biyar su ne suka keɓantu da wannan. Na farko shine miji. Mace in ta mutu ta bar mijinta, Bata bar ɗa ba, bata bar jika ba, bata bar ƴa ba, bata bar jikanya ba, ƴar ɗa kenan muke nufi, ba ƴar ƴa ba, ƴar ɗa. In ba ko ɗaya cikin wannan, in an raba dukiya za a raba duk abin da ta bari, za a raba gida huɗu, ya ɗauki kashi ɗaya. Allahumma sai dai in ya zama to miji ne asibi, nan kuma wani abu ne daban. Sannan na biyu akwai ƴa ta saso, ƴar mutum wanda ya mutu ya bari ba ta da ɗan uwa. Za a raba dukiya gida biyu a ba ta kashi ɗaya. Sai kuma ƴar ɗa, wanda shi kuma in ya kasance babu mai babu ya, nan ne za ta karɓi nisfi. Sai kuma ƴar uwa shakikiya wanda aka ɗau uwa ɗaya uba ɗaya, za ta karɓi nisfi ita ma ɗaya bisa biyu, sharaɗin babu ƴa babu ƴar ɗa, domin akwai wanda za su koma asirci. Sai na biyar ɗinsu ƴar uwa da abiya idan babu shakikiya, domin in ko babu shakikiya ya kasance ko babu dukkan waɗanda za su hana shakikiya cin nisfi, nan ne za ta karɓi ainihin nisfi. Sai na biyu shine rubu'i. Muka ce mutane biyu su suka keɓantu da rubu'i, shine miji lokacin da ya kasance matarsa ta bar mai ɗa ko jika ko ƴa ko ƴar ɗa, farkon kenan. In ta bar ɗayan wa'annan, miji ya koma rubu'i. In babu ɗayan wa'annan, yana nisfi. Mu riƙe wa'annan don za su taimaka mana in mun zo bayanin hajab a gado, wanda shi ma za mu yi shi. Wannan zai taimaka mana sosai. Sannan muka ce mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, dukkansu idan da mijinsu zai mutu ya bar su babu ɗa ba jika ba ƴa ba jikanya, ‘yar ɗa fa muke magana, suna da rubu'i. Amma da zai bar ɗayan wa'annan, sun koma su ne. To da fatan yana ga wannan abubuwa da muka faɗa ɗin za mu iya riƙe su, za mu iya dawo da su a lokacin da aka buƙace su kuma. Domin ta wannan hanyar shine za mu gina duk abin da za mu yi. Za mu iya maimaitawa na uku saboda zamanto babu hujja sati mai zuwa. Kowa zai iya kawowa in Allah ya kai mu. Shine na farko mun ce farilla guda shida ne. Akwai nisfi, akwai rubu'i, akwai sumuni, akwai sulusani, akwai sulusi, akwai sulusi. Menene nisfi muka ce? Menene nisfi?
Shine rabi.
A'a, ba ka muke so ba, wani ba mu sai daga hannu. Menene nisfi?
Nisfi shine in aka raba dukiyan kashi biyu, wanda za a bawa shi zai ɗauka kashi ɗayan.
Na. To shi kenan. Abin da ake nufi nisfi, a raba shi biyu a ba da kashi ɗaya. Menene rubu'i kuma?
Ɗaya bisa huɗu.
Ɗaya bisa huɗu. Me za da ɗaya bisa huɗu?
Idan aka bayar aka haɗa wannan abun gadon, sai a raba shi kashi huɗu, sai a ba da kashi.
Yawwa, sai a ba da kashi ɗaya. Sai muka ce akwai sumuni kuma. To abba, kai ne za ka yi magana.
Idan an haɗa abin da dukiyar magada ana raba su gida takwas.
Sai a ba da kashi ɗaya cikin takwas. Sai kuma muka ce akwai sulusani. Menene sulusani?
Idan aka raba shi kashi uku, sai a cire kashi biyu.
A raba gida uku a ba da kashi biyu. Sannan muka ce akwai sulusi kuma. Menene sulusi? A na fi son yaran da yau su magana. To, sulusi.
In aka raba kashi shida,
Sulusi ba sulusi.
ko in aka raba kashi uku, sai a ɗauki ɗaya.
Na. Za a raba gida uku a ba da kashi ɗaya. To mu samu babba ya gaya mana sulusi. Tunda manyan suna son su magana. Sulusi. Mala Abdulrahman.
Sulusi a kasa uku a ba da kashi ɗaya.
Sudusi, sudusi.
Sulusi a kasa shida a ba da ɗaya.
A raba gida shida a ba da kashi ɗaya. Wancan ga biyu yana rubuce na sani. Shine nisfi mutum biyar ne. Akwai miji, akwai ya, akwai ƴar ɗa, akwai ƴar uwa shakikiya, akwai kuma ƴar uwa li'abiya. To me zai sa shi miji ya samu nisfi ne? Me zai sa miji ya samu nisfi? Musamman
Idan miji ya zo mace ta rasu ba ta da ɗa, ba ta da ‘ya, ba ta da ‘yar ɗa, ba ta da ‘yar ɗa.
yadda in babu wannan, miji zai ci nisfi. Wani dalili ne zai sa ƴa ta ci nisfi, a raba dukiya biyu a ba ta kashi ɗaya? Wani dalili ne zai sa ƴa ta samu nisfi? Don shi ka ba rubuce ba? Yawwa. Na'am malam.
Idan ya kasance babu wani.
Idan ya kasance baban ya rasu
Amma ita kaɗai ya haifa.
Shi ita kaɗai ya haifa, babu ɗan uwa namiji.
Ƙara faɗin saka.
Bayan wannan, 'yar ɗa fa, me zai sa ta ci nisfi?
Girman shi girman shi.
'Yar ɗa, me zai sa ta samu nisfi? In babu ƴa. Ko? Bayan wannan ba. Don ba rashin ƴar ne kawai zai hana ta ba, me zai sa ta samu nisfi ba? Sai ba mu samu wani ne. To.
Idan uba ya haifi ɗa, amma ɗan ya riga shi mutuwa, sannan kuma ya riga ya riga ya ta yana kafin ya rasu. Wannan dalilin zai sa.
Yawa. Babu ƴa amma akwai ƴar ɗa. Ƴar ɗan nan kuma ba ta da ɗan uwa namiji. Wannan shine dalilin da zai sa ta ci nisfi. Yana da kyau mu dinga fahimtar wannan. Sannan muka ce akwai shakikiya, ita ma tana cikin masu cin nisfi. Me yasa za ta ci nisfin nan? ‘Yar uwa shakikiya, Muktar.
Saboda jinin su ɗaya.
A'a, na san wannan jinin su ɗaya ne, amma me zai sa ta ci nisfin?
In babu jika, babu ɗa, ya.
Yawwa, ka fara da ya mana, kafin a zo jika.
Babu ya, Babu ƴar, Ya, na ba miji.
Ba jika. Babu ƴar ɗa. Yawwa, a miji ba ya cikin ka'ida. Ya ne kawai da kan kana karantawa ne, ko mun ce a kawo da kai ne. To shi ke. Sai kuma yar uwa da abiya, mun ce tana cin nisfi, me zai sa ta ci nisfi? To mana ne.
Babu ƴar uwa shaƙiƙiya.
In babu shakikiya. Sannan ko zamanto me?
Babu wanda za su hana shaƙiƙiyar
Shi kenan. Ya zama babu wanda abin da za muke tambayan nan, jiya ko wani tambaya da aka yi akan wani ya rasu ya bar ubansa da matansa, kuma akwai yan uwa shakikai. To lokacin da aka tambayan da farko, sai na ce musu uban da yake ba gaya mai akwai yan uwa ba. Sai na ce za a raba uku ne. Shi ita uwa ta ɗauki sulusi, shi kuma uwa ya ɗauki biyu. Ina ba da amsa sai na ce babu yan uwa ne? Sai aka ce mai akwai yan uwa shakikai ko masu yawa. Na ce to ai kasancewa yan uwan nan suna nan duk da cewa ba za su yi gado ba, amma sun tauye wa uwa, yanzu uwa za ta koma sulusi.